Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shine tarihihi. Masana sun nuna cewa kalmar tarihihi ta samo asali ne daga cikin tarihi. Da haka tarihihi ake wa laƙabi da cewa kunne ya girmi kaka. Idan muka yi duba ga tarihi, labari ne na wani al'amari da ya faru dangane da waɗansu mashahuran mutane waɗanda ake da yaƙinin cewa lallai hakan ya faru, gaskiya ce, babu kokwanto, babu shakku, babu shaci faɗi a ciki. Tarihihi kuma an nuna cewa duk da kasancewar labari ne ko kuma tarihi ne na waɗansu mashahuran mutane, to amma akwai waɗansu alamomi ko shaidu ko kuma bayanai waɗanda ke nuna cewa an yi shaci faɗi ko an yi ƙage ko kuma an yi ƙari a cikin tarihin nasu. Don hakan ya sa wasu ke wa tarihihi kallon cewar wannan al'amari ma kwata-kwata bai faru ba. Amma ga waɗansu, tunda akwai waɗansu shaidu ƙwarara da za a iya kafa hujja da su cewar wannan abin ya faru, to haƙiƙa ko da ba a amince a matsayin gaskiya ce abin ya faru ba, sai dai a ɗauka cewa al'amarin ya zo ɗauke da waɗansu ƙage-ƙage ko ƙare-ƙare ko kuma shaci faɗi a cikinsu. Daga cikin irin abubuwan ko kuma tarihi ko labarai da ake iya samu a ƙarƙashin tarihihi sun haɗa da na Bayajida, wanda ya taso daga wata ƙasa can har zuwa inda ya ƙarƙare rayuwarsa a ƙasar Hausa. Haka kuma ana iya duba ga tarihin Sarauniya Amina, yanayin yadda ta gudanar da masarautarta da kuma sarautar kanta, da kuma irin yaƙe-yaƙen da ta kai ga cimma nasara ga waɗansu fitattun wurare a ƙasar Hausa, haɗi da yadda rayuwarta ta kai ga ƙarshe, ya sa waɗansu ke wa wannan kallon tarihihi ne, saboda akwai waɗansu abubuwa da aka ayyana, aka bayyana ko aka zayyana a ciki waɗanda ke sa shakku ko kuma kokwanto a cikinsu. Ko ma dai mene ne, tarihihi ya samo tushensa ne daga kalmar tarihi, kenan na wani al'amari ne da ya faru tun a dauri dangane da waɗansu fitattun mutane waɗanda akwai shaidu ko kuma alamun cewa lallai akwai ɓurɓushin hakan a ƙasa da ke iya zama tabbas abin ya faru, illa a ce an samu wasu abubuwa da suka zamanto kamar an yi ƙari ne ko an yi ƙage ko an yi shaci faɗi. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Ku ci gaba da liking, ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da subscribing.